Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Litinin 19 ga watan Safar shekara ta 1448 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan Yulin shekarar 2026 miladiyya. Fatan mun waye gari lafiya. Matashiya TV ta gudanar da taron yaye ɗalibai masu koyon aikin sola bayan kammala horas da su na wata guda kyauta. An gudanar da taron yaye ɗaliban ne a ranar Lahadi tare da basu tallafin kayan aiki. Cibiyar Center for Sustainability Research Development and Peace Building ita ma ta bayar da tallafin ₦100,000 domin sayen kayan aikin da za a ba su. Majalisar Ƙoli ta Shari'a a Najeriya ta gargaɗi gwamnatin tarayya da Majalisar Dokoki ta ƙasa kan yin gaggawar gyaran kundin tsarin mulki domin kafa 'yan sandan jihohi, inda ta ce ana buƙatar yin nazari kafin yanke duk wani mataki na ƙarshe. A cikin wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi ta hannun babban sakatarenta Nafi'u Baba Ahmad, Ya san wato majalisar ta bayyana cewa tana sanya idanu sosai kan tattaunawar da ake yi a ƙasa da kuma tsarin dokoki kan batun 'yan sandan jihohi. Gwamnan jihar Katsina Malam Umar Dikko Radda ya yi kira ga mazauna jihar da su guji siyasantar da sha'anin tsaro da ƙara ƙaimi wajen addu'o'in zaman lafiya tare da ci gaba da tallafawa jami'an tsaro a ƙoƙarin su na dawo da zaman lafiya a faɗin jihar. Ya yi kira ga sarakunan gargajiya, shugabannin addini, jami'an gwamnati da al'umma, inda ya ce sha'anin tsaro ya rataya ne a wuyan kowa da kowa, wanda bai kamata a sadaukar da shi ba wato shi ba domin biyan buƙatar siyasa ko wani buri na ƙashin kai. Wani jami'in sojin Najeriya da wani jami'in ɗan sanda sun rasa rayukansu a lokacin da dakarun Operation Fansan Yamma suka daƙile wani harin 'yan ta'adda a wani sansanin soja da ke ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda a jihar Zamfara. Rundunar sojin ta bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa da mai magana da yawunta Laftanar Kanar Olaniyi Asoba ya fitar a ranar Lahadi, inda ya ce an ceto fararen hula tara da aka yi garkuwa da su, inda kuma ake bin sahun 'yan ta'addan da suka tsere. Wasu 'yan bindiga sun kashe mutane huɗu tare da kwashe kayayyakin miliyoyin naira a lokacin da suka kai hare-hare a yankunan Gandi da Mai Kujera da ke ƙaramar hukumar Rabah a jihar Sokoto. Mazauna yankin sun bayyana cewa hare-haren sun faru ne tsakanin ranar Juma'a da Asabar, inda maharan suka kora manyan garken dabbobi, suka sace kayayyaki a shaguna da wuraren sayar da mai, sannan suka tilastawa mutane barin gidajensu. Masu kallo da sauraron mu, takaitattun labaran kenan. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, sai da na karanto Khadija Ahmad nake cewa mu kasance lafiya.